A rabon tattalin arzikin ƙasa, kowace jiha tana samun gwargwadon yawan mutanenta a wani rabon da ake. Ka fahimce ni? Shi abin da ya kawo rigimar. Sannan shi kuma wannan rigimar na VAT, shi haraji ko dai ka yi kan supply ko consumption, ma'ana ko ka yi a kan inda ake yin abubuwa, kamar yanzu ka ga sarrafawa, kamar su daga kudu can ake yi, ake sarrafa kayayyaki, ko kuma ka yi a kan ci.
Masu saya ke.
Masu siya. Shi kuma harajin VAT ana caja ne a ɓangaren masu siya. Dama haraji ne da ake kiransa da sales tax, harajin ciniki. A ina ake cinikin? A nan. Sai aka juya, za ka yi cinikin a nan, sai a ce kuɗin da in ka zuba kamfaninnikan can da suke kudu su ne za su amfana, ku nan ba za ku amfana ba. Shi ne rigimar mu. Inda a ce VAT za a yi shi akan consumption, mu za mu fi kowa amfana, musamman jihar Kano.
Honorable Muktar Abdul, al'amura a wannan lokaci sun yi tsamari, musamman akan batu na sabuwar dokar haraji da shugaban ƙasa ya nemi majalisar dattawa da ta wakilai su yi tara da tsifa su tabbatar da ita a matsayin doka. Amma bayan fitar wannan doka, ko in ce batunta kafin ma ta je ga zaurukan majalisar, gwamnonin arewacin Najeriya, ciki har da na jam'iyyar ma ta APC, suka kalubalanci dokar. Bayan an kai ta zauren majalisa, 'yan majalisu da sanatoci da dama sun yi Allah wadai da wannan dokar a batun da suke cewar za ta cutar da yankin arewacin Najeriya. Ka zauna a zauren majalisa kuma ka karanci fannin tattalin arziki da haraji da tsimi da tanadi. Shin kai ya ka kalli ita wannan doka ko sauye-sauyen dokokin haraji da ake so a tabbatar da ita ta zama doka a zauren majalisar wakilai ta ƙasa?
Assalamu alaikum masu sauraron mu da kallon mu. Wannan doka ce wacce an daɗe ba a sami irin ta ba saboda abin da ta ƙunsa da kuma manufofin da ta ƙunsa a kai da ake so a aiwatar, wanda shi ya janyo wani ɓangare yake nema yake ganin kamar za a yi ma rubda ciki, bayan yanzun a dokokin yanzun rubda ciki ake masa. Misali, kamar VAT da aka damu da shi, ai ka ga na yanzu ma dokar yanzu da ake amfani da ita, jihar Legas ita ke kwashe kashi 40 cikin 100 ita ɗaya a yanzu fa rabon da ake, ba ma sabuwar dokar ba. Sannan da Ogun da Oyo da Abuja su kwashe kashi 30 cikin 100. Saboda haka su huɗu suna kwashe kashi 70 cikin 100. Kashi 30 ne jihohi 31 suke kokawa su raba. So ta yanzu ma da ake amfani da ita akwai koke-koken sai an gyara ta, kuma sai ta fuskanci zahiran maganar gaskiya. To ita wannan ta zo, sai ta zo ɗan canje-canje, wasu suke ganin kamar mutanen arewa za su yarda da ita, sai suka ga cewa bata canza zani ba, a ce da waccan ɗin da wannan bambancin kaɗan ne. To tunda kaɗan ne, ai kaga ba za a yarda da ita ba. Da haka aka samu ƙorafi a kai. Kuma na biyu, shi ya nuna cewa wannan gwamnatin tana tafiya ba da shawarar mutane ba. Wannan kaiwar da ta yi da kukan da aka yi da gwamnoni da suka yi kuka, tunda har yanzu gwamnati ba ta ce mun yi shawara da su ba, da suka yi kuka, da a ce da su aka ba da shawarwari aka yi dokar, aka aika da dokar, to haka gwamnati za ta ce to ai mun yi shawara da su, to ba ta yi shawara da su ba, ba ta shawara da mutanen da ya kamata ta shawara da su ba, sai ta yanka kawai mutane a hukuncin da take ganin za a iya bi. Wannan shine matsalar. Da ta yi shawara da mutane, Buhari ya kai wajen wata 6 yana cewa zai ƙara VAT daga 5 zuwa 7.5. A wannan wata 6n da ya kai ko sama da haka, mutanen ƙasa tattauna wannan maganar suke, duk inda ka zagaya, farashin kaya zai ƙaru, a'a ba zai ƙaru ba, raguwa zai yi. Haka aka yi ta yi har ya zo ƙaddamar da ita. Ita kuma wannan sai aka ce kawai an yi ta, ba mutane ba su an miƙa ta ba sai daga baya. To saboda haka da haka aka samu matsaloli na sukan dokar ga mutanen ƙasa da malamai da 'yan siyasa Da wasu daga cikin 'yan majalisar da gwamnoni da sarakuna, kowane ɓangare kaga ya tofa abin da zai iya tofa na suka ko kuma yabo. Wannan ka duba sukar ta fi yawa.
Amma me yasa sukar tafi wato?
Saboda mutanen da suke sukar za a tafi ba su, kamar Borno da gwamnan ya suka, ƙasa za ta yi wajen samu. Ka fahimce ni? To Borno fa kenan, baka magana Yobe, Jigawa, baka magana Gombe, baka magana Taraba da Yola. Borno fa wanda a arewan ka ce Kano sai ka ce Kaduna, Sokoto, Filato, Borno su ne manyan jihohinmu na da daga wani ƙirƙira. To an ce za ta shiga matsala. Su ƙananan ya za su yi?
To amma bisa ga al'ada a Najeriya ana ganin idan gwamna yana ƙarƙashin jam'iyya mai mulki ta shugaban ƙasa, duk wani abu da za a fito da shi ba su cika fitowa su ƙalubalanci abin ba. Amma a wannan gwamnonin jam'iyyar APC ne suka fi fitowa suna kyamar ita wannan sabuwar doka.
Ita wannan sabuwar dokar duk lokacin da za a yi ta tana samun wannan matsalolin. Mu lokacin muna majalisa mun ci sa'a, dokokin da suka zo na finance, finance bill muke kiransa. Finance bill. Cikin finance committee ake tura abin. Yadda aka yi saka reading a Senate, a suka aka yi finance committee. To idan shiga finance committee House of Reps ne lokacin mu. To ni kuma kwamitin da nake riƙe shi ne sub committee na Federal Government Revenues. Ma'ana duk kuɗaɗen da suke shigowa na haɗaka ko ba na haɗaka ba, na gwamnatin tarayya ko ba nata ba. Dukkaninsu wannan kwamitin na shi yake kula da su. Da ya shigo finance to mu za a fara miƙowa mu duba. Sai a gabatar sai kwamitin finance kuma mu zauna gabaki ɗaya mu ce ga shawarwarinmu. To hatsarinsa shi ne duk rigingimun da aka yi a Najeriya wannan yana ɗaya daga ciki. Ai ko kuɗin Murtala da aka yi cewa ya yi ƙidaya da aka yi ta 1973 wanda Gowon ya yi ta, sai ya ce an soke ta, yanzu a dinga amfani da ta 1963 wacce Tafawa Ɓalewa ya yi. Saboda 73 an samu kurakurai wanda ya yi aringizo ga wasu jihohin na kudu, na arewa kuma suka samu matsala. Wannan kiranye-kiranyen ga wanda ya ƙi dubawa wasu na hangen cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka barar da gwamnati. Lokacin Shagari har doke-doke aka yi a majalisa akan wannan bill ɗin. Akwai Lawan na Rogo da yake wakiltar Doguwa, Tudun Wada, su ƙara su Kiru. Yana cin kwamitin finance sai suka cire shi. Ranar za a yi taro sai ya zo sai aka ce an canja. Da kokawa aka yi waje da shi. Da haka a rahoto ma da ɗan jarida ya ce wakili Lawan na Rogo Bayahude daga jihar Kano bai shiga cikin wannan taron kwamitin. A rabon tattalin arzikin ƙasa kowace jiha tana samun gwargwadon yawan mutanenta a wani rabon da ake. Ka fahimce ni, shi abin da ya kawo rigimar. Sannan shi kuma wannan rigimar na VAT, shi haraji ko dai ka yi kan supply ko consumption, ma'ana ko ka yi a kan inda ake yin abubuwa kamar yanzu ka ga Sarrafawa kamar su daga kudu can ake yi, ake sarrafa kayayyaki, ko kuma ka yi a kan ci.
Sarrafawa ke. Masu saya ke.
Masu siya. Shi kuma harajin VAT ana caja ne a ɓangaren masu siya. Dama haraji ne da ake kiransa da sales tax, harajin ciniki. A ina ake cinikin? A nan. Sai aka juya za ka yi cinikin a nan, sai a ce kuɗin da in ka zuba kamfaninnikan can da suke kudu su ne za su amfana, ku nan ba za ku amfana ba. Shi ne rigimar mu. Inda a ce VAT za a yi shi akan consumption, mu za mu fi kowa amfana, musamman jihar Kano.
To ai kusan ciyaman, wannan makasudin abin da ka faɗa shine kamar mutane ma ba su fahimci ina harajin ya dosa ba.
Yawwa, ka fahimce ni?
Wato wanda kamfanin da suka sarrafa su za a tura waɗannan kuɗaɗe.
In aka tura musu Yawwa.
Ba da kamfani kai a arewa.
Sannan kuma a nan ne fa consumption, ai VAT ga baki ɗaya ba na supply ba ne, na consumption. Na supply can an yi shi excise duty, wanda custom suke caja, waye yake caja, waye yake caja, wannan can ruwansu. Amma sales tax ne, tunda sales tax a nan ake cajarsa. Saboda haka Lagos ba za ta zamanto jihohin da suke amfana ba.
Mu ne nan za mu amfana. Ka je ka yi kayayyaki, ka zo nan ka cika mu da sharar banza na abun da ka saka su da datti da meye, ka bar mu kuma muna amfani da kuɗin, kai kuma kana mora. Mu daga nan abin da muke producing ba a yi musu haraji. Yanzu Borno da abin da take producing da ana yin haraji tana cin wacce za su samu kuɗi.
Na kifi kenan.
Da kayan abinci da kifi da nama, kuka ce kayan abinci da nama. Shanu, in ka je ka tsaya a hanyar Borno da ake tafiya kudu, ka je Potiskum ka tsaya ka gani. Sai aka ce wani duban haraji. Mu nan za mu yi kayan amfanin gonanmu da kayan kaji da nama mu noma mu ba su. Ka je samu naka, ka je Mai Ado ka ga motoci da suke mota 100 kullum ta bar samu naka.
Da wake da masara.
Dukka ta tafi kuma ba Ba a baka wa kayan agriculture.
Amma kuma ba wannan harajin. Kinan da za a yi irin wancan harajin akan amfanin gona, da mutanen arewa za su
Mu kuma muka zo to dan me ba za a yi ba? Lokacin da London a 1981 aka ce za a yi, kaga heated debate na littafi na debate, parliamentary debate ɗinsu. Da a ce mu nan ana agricultural product ko produce haraji na VAT, to da mu muka fi amfana. Me yasa ba za a mai da shi tsarin da mu ma nan? Kuma kakka manta, mu muke ba su kayan da suke sarrafawa, amma kullum su ce mu ci ma zaune ne.
Raw material ɗin ke.
Komai idan misali akwai kamfani a kudu da yake amfani da wake ko doya ko rogo ko gero ko masara ko alkama ko tumatir ko in dai na gida ne ba wanda aka shigo da shi ba, kashi 100% daga arewa aka kai wannan kamfani. Duka a nan ake yi, amma duk wannan muci ma zaune ne. So ya kamata mu ma mu ɗau matakai akan haraji a wa'annan.
Ko ta ina matakan za su?
Gwamnati, ka je ka duba, 'yan majalisa su je Ingila da Amerika su ga yadda suka dinga wa taimakawa wanda suke lalata gonakinsu wajen noma. Ma'ana na ce lalatawa, abin da Turawa suke faɗa ne, muna zaizaye gonakinmu, muna amfani da jininmu da ƙashinmu da rayuwarmu wajen samar da wannan kayayyakin da suke siya, amma su ce ba mu da komai. In ka datse hanyar yake amfani da kayan noma, kulle shi za a yi.
Wata 2.
Wata 2, a ba wata 2 wallahi sai sun kulle sama da kashi 50% na kamfaninnikan su.
Saboda ba raw material.
Mun kulle. Ka fahimce ni? To kuma sai a ce
Ba su abin da si da si suke sarrafa kayayyakin.
Eh.
To su ma kamfanin ba.
Eh, yanzu misali, bari in baka wani misali. Yanzu muna ƙarancin nama a Najeriya ko a arewa.
Ana shigo da kwai da kaza.
A karanci. Kana ganin kaji yawanci ba ta tsada, kaza ko zabo.
Tana yi.
Dangantakar mu da Nijar ne, rashin boda buɗaɗɗiya. A 1975 sai gadar Konni ta karye, sai kudu suka rasa nama saboda babu nama daga Nijar. To Garba yana foreign affairs minister. Murtala ya ce a nemo su je, aka nemo, aka ce yana Tanzania. Ce to daga nan inda yake, duk jirgin da ya samu ya shiga ya je ya sadu sai na kunci ya gaya masa Najeriya ta gina gadar Konni. Kafin a gina ta shine aka dinga shigo da nama mai likkafani, wata nama na shanu daga waje yankakke, mutane suka dinga gudunsa. Wannan kajin da ka gani, tun daga wani lokacin aka samu tasirin shigo da su saboda namu nan sun ce eh.
Wannan broiler Na gona.
Eh, ai kowa da amfaninsa. Mu idan muka kulle bodanmu da kudu, to abin da suke sarrafa na amfanin gonarmu za su rasa shi. Nan za su fara sanin Musa ba zaune ne. Wallahi yanzu ka je su samu naka mota 100 kullum tana sama da 100 tana tashi. Hashimu. Saboda haka yaya za mu yi tunanin mu ma sai an yi? Ai akwai reni a tsarin wannan harajin. Ai ga baki ɗaya zauna in dai VAT ne supply a nan ne. Sannan abu mai rashin daɗi, ko kwastan ne ka biya kuɗi a nan, ko waya yanzu da ka buga a nan ka sai sabis ɗin, sai a ce kuma a Legas za a caji VAT.
Za a biya harajin.
In kwastan ne a ce a Legas, in NEPA ka biya sai a ce a Legas.
In waya da ka buga ka biya ko data, sai a ce a Lagos, kamfanin a can yake headquarters. Sun mai da mutane gida da har wasu 'yan majalisa ko ɗan maza zai shiga dinga sha wai bill ɗin zai daɗa mana. A ina zai daɗa mana? A zauna a yi zoben ƙwarya ko mutanen mu kan mu tsaya wannan maganar mu ci gaba da ita, saboda sun yarda cewa mu 'yan arewa kumfa ne fu, sai a zo a haɗa mu rigima, a ba malamai kuɗi, wani yana fito yana tsine wasu 'yan majalisar, maimakon ya tsaya ya wa'azi da sassan harshe, ya wa'azi a cewa mu haɗa hankalin mu waje ɗaya, mu ga ya za mu gyara wannan matsalar ta shafe mu ta magana a nan za ka sai kaya, a nan za ka sai sabis na waya ko na mai, a ci kuma a Legas za a ɗauka kashi 40 fa. A yanzu an samu miliyan 10, Legas a yanzu ta kwashe miliyan 4. So shi muke so a gyara.
Amma wasu suna ganin cewar, ban san ya za ka kalli wannan batu ba, cewar shugaba ya yi hasashen cewar man fetur da shi Najeriya take tutiya, kasuwarsa kullum mutuwa take a ƙasashen duniya, ana shigo da sababbin fasaha wanda kamar masana suke cewa nan da shekara 5 kusan kaso 40 na masu amfani da man fetur za su daina, saboda motoci da masu gas da masu hasken lantarki za su fara aiki da babura da sauran injina da ake sarrafa kayayyaki na abinci da sauransu. Ya sa ya ƙirƙiri wannan sabuwar doka ta haraji wadda za ta taimaki yankinsa idan man fetur ɗin ya rushe. Kana ganin batu ne na shaci faɗi kawai na al'umma ko akwai hasashen hakan?
A'a, ba wai akwai hasashen haka ba. A wannan duk wanda ya hasashe akan wannan ɓata lokacin sa, ba ilimi ya kawo ko abun nan ba, hasashe faɗi ne. Amma idan aka ce ma'adanan ƙasa da kake da su da ƙwaƙwalwarka da kake amfani da ita, kamar Japan, ba ma'adanai suke so ba, ƙwaƙwalwa ce, kamar South Korea, ka gane? To sai ka faɗi wannan. Abin da ake magana, idan an daina amfani da man fetur, ai dama mu arewa mu muke kuma da ma'adanai. Sannan wannan bill ɗin mu ba Najeriya ce kawai a cikinsa ba, akwai ƙasashe da suke ba mu bashi ko muka ci bashinsu. Akwai fasaha da suke cewa ba mu amfani da fasahar mu, ba mu amfani da tunaninmu. Duniya ta canza tunda aka yi ta ma akan haraji. Akwai kamfanuka da muke sawa haraji. Kamfanin da misali bai cinikin miliyan 20 ba, ko iyakarsa cinikin miliyan 50 ya yi turnover ɗinsa, sai ka ce za ka dinga masa haraji. Ya ce kamfanin da ya yi cinikin miliyan 50 sai ya ci ribar miliyan 4, sai ka ce za ka yi masa haraji 35% sita kamfanin income tax. Kaga in kai ta miliyan 4 zai baka wajen miliyan 1,400,000, ka kwashe masa riba. Irin wannan kamfanukan a ware su, a daina masa haraji, shi zai sa su bunƙasa, su yi girman da za a dinga masa haraji mai yawa. Duk yana cikin wannan bill ɗin. Ko ba bill ɗin gabaki ɗaya ba ne abin suka, amma akwai wuraren da dole sai ka sauka, kamar na VAT, kamar na TETFund, wato ma'aikatar take karɓar harajin 4%, kashi 4 cikin 100, take gine-gine a jami'o'i da tura malamai ilimi da kuma sayan kayan aiki na polytechnic, college of education, school of hygiene, school of technology, legal, wane ne, da jami'o'i na jihohi da na gwamnatin tarayya. Duk in ka zaga za a ga duk cinikin TETFund ce. Sai aka ce a wannan karon za a mai da su 2%, sannan za a dinga tafiya tun daga 2030 an daina ba su ko kobo. Ya za su riƙe kansu? Ya za a jami'o'i su rayu? Wannan shi yake daɗa nuna ma cewa gwamnatin tarayya tana nan kan tunaninta na cewa za ta sayar da jami'o'inta, domin ka rushe TETFund to jami'o'i ba su riƙe kansu ba, gwamnatin tarayya ba ta riƙe su ba, saboda haka tafiya za su yi. Wannan duk su ne eriyoyi. Kamar misali ka ce za ka yi wa mutane haraji na mutuwa, wanda ya mutu dukiyarsa za a yi mata haraji. Ban san cewa inda gwamnati ta yi wa dukiyar mutumin da ya mutu ba. Wataƙila malaman da suke fito suke tsinuwa suke zagi sai su ba mu fassarar me ya kamata a yi. Saboda haka yana da ɓangarruka da yawa na daɗi da ɓangarruka da yawa na rashin daɗi, wanda ya dogara yadda kuka duba shi ku ga me a cikinsa. Kamar misali su da suke koke Su haɗu su samu masana su zauna, kamar gwamnoni su sa masana su zauna su tace musu ɗaya bayan ɗaya, su yi musu summary. Sannan kuma irin mu ci gaba da duba shi, muna bayanai daga lokaci zuwa lokaci. Haka kowa wanda yake da damar da zai wannan. Sannan kuma idan aka zo za a yi zaman majalisa da ake kirawo mutanen da abin ya shafa su ba, kamar misali zaman da ake na kirawo mutane su ba da shawarwarin al'umma. Kamata ya gwamnonin arewa a ƙarƙashin shugabansu kuma wa suka sa su je su kare position ɗinsu, matsayinsu a wajen wannan kwamitocin guda biyu, da wanda aka ba minority leader na PDP da kuma wanda aka ce finance committee zai duba sauran wuraren, wannan kuma su wannan su duba. To wannan shine zai sa mu samu nasara akan abin da ake. Ko majalisa dole ka yaba mata, ko a Ingila in finance bill ya zo an fi ba 'yan hamayya tasiri wajen su faɗi ra'ayinsu, tunda gwamnati da 'yan jam'iyyar da suke majalisa duk bakin su da an ɗauka. Ka gane ko abin da ya faru a Senate, ai problem su shugabannin suka samu. In aka zo da finance bill saboda zafin sa, ni na zauna kwamitin finance, kuma ni na heading ɗin sub committee chairman, sub committee na Federal Government Revenue Works and Finance. 'Yan hamayya su suke ake ba tasirin su faɗi ra'ayinsu, kamar yadda Senate ɗin suka ba 'yan hamayya shugabancin kwamitin. Ni gidan hamayya ne daga PDP, amma inda ni shi ɗan hamayya ne daga cikin gida APC. Dukkanin suna ganin Barau a matsayin wanda yana cikin wanda yake da tasiri wajen dakatar da su da kuma cire masa rigarsa ta mai tsawatarwa na majority shi a wanda yawwa. So duk wannan siyasa ce aka buga ta. Amma ni shawara ta da malaman da kuma waye, mu zauna mu ga bill ɗin nan ya za mu fuskance shi. Saboda sai a sha mu wancan da ake cewa 40% take ɗauke a Lagos, ai Abacha ne sa hannu a kansa, ya dole shi ne legal advisor ɗinsa, to ɗinsa aka yi shi. Amma duk ba su hango wannan ba, su kuma wanda suka sa su yi aikin su sun san me suka yi, me dalilin su na sawa.